Gare ka.
Shukuran. Na gode, Kabiru. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da samun baki, barka da shan ruwa. Allah Ubangiji ya ba da ladan ibada. Mun shiga makon ƙarshe. Allah Ubangiji ka nuna mana ƙarshensa lami lafiya. Ko kuma al'ummar Nijar da duk al'ummar musulmi na duniya, Allah ya karɓi wannan ibada. A mu dai jamhuriyar Nijar, kamar na sha gaya muku, azumi idan ana limka lada sau biyu, billahi lazi 'yan Nijar za a limka musu lada sau biyu, saboda kowace shekara azumi yakan faɗo a lokacin zafi a jamhuriyar Nijar. In bai faɗo ba Abril, yakan faɗo Mars. Wannan kuma watanni ne wanda a Nijar kowa ya san menene, sai ka zan ɗan Nijar kake cika azuminka 30 daidai. Wani abu sai ɗan Nijar. Sabilin haka Allah Ubangiji kuma ya ba mu shugaban ƙasa. Ba abin mamaki ba ne a yau ganin irin kuzari, ganin irin nuna fasa'a, ganin irin nuna kishin ƙasa da ƙamnar ƙasa da wannan shugaban namu yake nan yana yi. Mon General, Allah Ubangiji ya tsare ka. Allah Ubangiji ya kumetar da dukkan makiyanka waɗanda suke nan cikin gida da waɗanda suke nesa. Saboda kulliyomin idan na fara, nakan jayo hankalinku jama'a bisa kan cewar munafukan fa, kar ku yi tsammani waɗanda kuke ji ne kaɗai a bisa yaren gizo suna aikowa daga ƙasashen waje. A'a, muna da su a nan cikin gida. Suna nan, wani lokaci kuna ɗaukar takasi tare da su ba ku sani ba. Wani lokaci kuna cikin shago tare da su ba ku sani ba. Wani lokaci kun tafi wani ofis kuna tare da su ba ku sani ba. To amma shi Allah na ganin su, ba kuma abin da za su yi ma wannan mulki sai abin da ya fito wurin rabani. Wannan kuma ya tabbata a daidai lokacin da muke cikin wannan azumi. Idan kuka duba a bisa kan talabijin ta ƙasa, ba ranar Allah da ba a roƙon Allah a cikin masallatai na jihohin ƙasar nan tamu. Kuma kowace sallah aka yi ba wani abu ba ne illa Allah Ubangiji ka kumyatar da makiyan Nijar. Allah ka kawo kwanciyar hankali. Mutanen da suke nan suna gallaza ma ƙasar nan tamu ba gera ba saba. Allah Ubangiji ka tona sirrinsu, Allah Ubangiji ka kawo ƙarshen su. Bayan Allah musulmi kawai suna raye cikin gari ko suna kasuwa, a zo a babbaka musu wuta, a halbe su, a kashe su. Abin ya kai inda yanzu ba a kashe sojojin ma, wai talakawa wanda ba su ci ba su sha ba ake kashewa. Tchiani, Allah Ubangiji ya kama maka. Kuma ka san da abu guda, kullum nake faɗi, mu 26 miliyon, wallahi muna tare da kai, muna goyon bayanka, muna goyon bayan dukkan abokan aikinka da gwamnati na Lamine Zeine bisa kan abin da kuke yi a yau. Abin mamaki ne, ana so ba a so a faɗi, waɗanda suke ƙasashen waje suna kwantsamo zagi, suna fatar mugun abu ya samu ƙasar nan. Kusan da cewa dukkan yawancinsu, iyalinsu, 'yan uwansu suna nan Nijar. Muna tare da su, ana raye da su, ana bid'a tare da su, ba a matsa musu ba. Wani abu sai Nijar. Wannan inda ƙasar arna ce, inda ƙasar da ba a san imani ba, inda ƙasa ce wadda ba a tsoron komi, ba a tsoron Allah, kashe mutum ba komi ba ne. Billahi lazi da yanzu ana wani wuri. To Allah ya nuna cewa Allah ya ba mu addini wanda yake cewa ka so dan uwanka, ko ya lalace ka so shi, kai ƙoƙari ka janyo shi. Wannan ƴan uwan nasu da suka bari a Niger, iyansu da matansu da jikokinsu da ƴan uwansu da suke Niger, su kwantar da hankalinsu, suna gida, su shiga ra'ayinsu, su yi abin da suka ga dama. Abin da ya kamata ɗaya ne, su yi fatan alheri, su yi kiran 'yan uwansu, su jawo hankalinsu, su daina abin da suke ma wannan bawan Allah wanda bai ci bai sha ba, saboda kawai ya zo ya ceci ƙasar nan, saboda kawai ya ce a fidda ƙasar nan cikin matsala, saboda kawai ya zo ya kwato ƙasar nan cikin fasikanci da 'yanci, wato da abin da Turawa suke mana da 'yan siyasa suke mana. Wannan shi kaɗai ne laifin Abdurrahman Tchiani da CNSP. To amma a lokacin da ya fito yana magana, yana tura sirri, yana jan hankalin cewa makwabtanmu ku yi hankali, da ku ake amfani a kama hari.
Ba abin da ba a faɗi ba a makwabta. Makwabta ba abin da ba su aza masa ba wannan bawan Allah. Kun san kullum yau nake ɗauko wani malami, na ɗauko wani malamin Najeriya wanda ya ɗauko wannan magana.
Ba kwanakin bayan shugaban ƙasar Najeriya ya magana akan cewa ana haɗa kai da ƙasashe maƙotansu ana so a haifar da rashin zaman lafiya a Nijar ba? Aka yi ca ƙarya ne, kaza kaza. Yanzu da Trump ya hau, gaskiya bata fito ba? Ta fito cewa daga Amerika ake taimakon 'yan Boko Haram. Haka suka faɗa. Reps ranking member ya faɗa. To maganar shugaban ƙasar Nijar kaga ta fito kenan. To ga malaman da suka yi ta zagin mu a lokacin da muka faɗo wancan magana, sai su faɗa gaskiya yanzu. Sai a to yanzu sun gane cewa ashe abin da muka faɗa gaskiya ne, sun yi kuskure. Yau a Najeriya ba wanda bai fi ƙarfin a sace shi ba. Har yanzu Janar Tsiga yana tsere, wanda aka sace shi a garin su Tsiga. Daga nan kujeran nan zuwa garin Tsiga bai kai kilomita 70 ba, ko ya kai? Ina ce daga Sandama ne kawai shikenan ka je Tsiga. Shikenan, har yau yana tsare. Sun nemi ko miliyan 300 ne suka ce ko da 50 ne. A Nijar yanzu kai kana da labarin za a iya kama garken shanu a ko kana da labarin an kama garken shanu suna tsara a gurin gwamnati, suna tsara a gurin 'yan ta'adda? Bataliya za a tura maka a diddige ka gaba ɗaya a gama. Gwamma da kai da shanun duk ku mutu. Da a ce yau a ƙasarsu wani ya kama ɗan ƙasa, ya kama kai dabbobin ɗan ƙasa ya tsare. Mu fa janar ake magana fa aka kama, ba kawai ana maganar ba ordinary mutum irin ka iri na ba fa. General na soja, kuma general wanda ya riƙe babban guri, ya riƙe shugaban NYSC na ƙasa, National Youth Service Corps, wanda su ne matasan da suka fito daga jami'a. Nijar ba za ka yi haka ba. Kuma wannan abin da mutane ke gani, wallahi wallahi ya shafi ƙasar na. To shekaran jiya ma Chief of Air Staff ɗin Najeriya da bakin shi ya faɗa. Ya ce matsalar tsaro abin da ya sa ta ta'azzara saboda Burkina Faso da Mali da Niger sun fita daga ECOWAS. Shi sa matsalar tsaro ta ta'azzara. Kaga shikenan, from the horse mouth gaskiya ta fito. To dan me tunda mu muna cikin cutuwa ba za mu nemi mutanen nan mu shirya ba? Menene a ciki? Bahaushe ya ce durƙusa ma wada ba gajiyawa ba ne. Tunda an buga an buga an ga ba zai yiwu ba, to shikenan sai a dawo abu inda zai yiwu mana. Wallahi sai Allah ya mutanen Nijar sakayya akan abubuwa da yawa da aka musu na zalunci. Haka nan ana cewa an yi coup a ƙasar, aka ce a rufe boda, a hana kaza, an yanke musu wuta, duk abin da aka yi an yi, sun mutu? Suna nan a raye, kuma suna nan sun ɗauki hanyar ci gaba. To Allah ya sanya ƙasarmu a tafarki madaidaici. Allah ya ciyar da mu gaba, mu Najeriya, su ma Nijar Allah ya ciyar da su gaba. Kuma yadda suka ƙudiri aniyar ciyar da ƙasar su gaba, Allah ya taimake su akai. Alfarma Annabi da Alƙur'ani. Amma gaskiya suna ƙoƙari ƙwarai ƙwarai da gaske.
Fatan da muke ma Najeriya kullum kenan, malam. Eh, Allah ya tsirar da Najeriya. Saboda Najeriya mu uwa ce a gare mu, Najeriya 'yar uwa ce a gare mu. Tashin hankali a Najeriya, rashin kwanciyar hankali a Najeriya ba ma jin daɗin sa. To sabilin haka ne malam, mun gode ƙwarai da gaske bisa kan irin ganuwar da ka yi, bisa kan aikin da wannan bawan Allah da ya yi, sojojin nan suka yi. Wurcilla Tchiani agwarawa yalla ga cijewen. Wargi gawd ni ana jewen Abdurrahman Tchiani ashi bazal hukumar Niger. Asin karan soji ta Niger bazan hukumar Niger wurcilla ma warna lagana tuliyan waze ni nintada. Agwarawa amnufa kullu nikkastan gakal. Ikufar kullu iglen. Niger agwarawa tibillan felmanet. Ba abin da zai samun ka, mon général, sai abin da ya fito wurin Rabbani. Irkoy no kande Tchiani. Manti andamiize no, manti boro fo no kande Tchiani. Irkoy no kande Tchiani. A na Tchiani no a ma te Niger président wo. Iri di haŋ kaŋ a ga te. Da Irkoy ba, hay kulu no si du a. Kala haŋ kaŋ fun Irkoy do, manti andamiize wo. Ina da kira, mon général, kamar yadda na saba daidai wannan lokaci. A kwanan nan na yi kallo a bisa kan gidan talabijin, muhawara wadda ake yi, wato da Faransanci. Débat kenan da ake da Faransanci, wanda ɗan uwa abokin aiki Abdullahi Chamago yake ya tuntubi wato shugabannin ƙungiyoyin 'yan makarantu, USN da NUN da sauransu dai, ga su dai sun da dai an musu tambayoyi bisa kan ra'ayinsu akan wannan kundin da aka miƙa ma, kaka suka gani.
Wallahi yawancinsu duka, président, suka ce sun amince, yawancin abin da suka kawo, kukan da suka kawo duka an rubuta a cikin wannan kundin. Suka ce su ba su taba samun mulki ba wanda ke bisa hanya daidai da tasu, su 'yan makaranta révolutionnaire wanda suka tashi suna neman kore Turawa, mu tabbatar da 'yancin kanmu, sai wannan gwamnatin naka. Suka ce kuma za su ci gaba da kawo goyon baya daga wannan gwamnati, amma sun kawo kuka. Mon général, sun kawo kuka, ka san shi kukansu. Suka ce dan Allah da Annabi, mon général, a yi ƙoƙari, akwai bourse kinsu, dan kuɗin allowance kinsu da ake basu wajen wata 15 ba a ba da ba. Ko da yake wata 15 kin ba naka ba ne, ka tardo tsohon bashi, amma kuma kai ma kana dan bashi, dan abin da ya saura. Shi ne suka ce abin da suke fata CNSP ya musu kenan, amma in sha ma Allahu za su ci gaba da gwagwarmaya sai illa ma sha Allahu. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Shafi na na biyu, a kwanakin nan a bisa yanar gizo, saboda ni in ban samu takarda ba nake dibawa, amma kuma kafin in wallafa wani abu ina so in ji magana ga bakin mai ita. An fiddo takarda daga ofishin ministan harkokin cikin gida, wanda ya kiran zaman taron dukkan mambobi na wannan kwamitin na ƙasa da aka yi a kwanakin can, wanda suka maika ma shugaban ƙasa raskwana aikinsu. An yi kiransu duka su haɗu a birnin Yamai a ranar 26 ga wannan wata, a 25 ga wannan wata. Amma kuma taron za a yin sa a ranar 26 ga wannan wata. To, da na gani ma na ce, to ni dai ba zan ba da bayani ba, bari in tuntubi ɗaya daga cikin mambobin wannan kwamitin, wanda tare da su aka yi zaman taron, tare da su aka yi gardama, tare da shi aka yi komi da komi. Wani ɗan gwagwarmaya ne wanda ya yi ƙoƙarinsa a lokacin da ma Tchiani bai hau iko ba. Yawancin labari duka da muke samu daga bakinsa muke samu. Shine Malam Bana Ibrahim. Na tuntube shi don jin wai gaskiya ne wannan takardar ta fito? Gaskiya ne shi wannan taron za a yin sa? Kuma cikin wannan taron wai menene za a yi?
Na gode, Malam Ataka, da tambayar da kai min. Lalle zan fara da tabbatar da cewa takarda ta fito daga minista na cikin gida. Kafin nan ma, mu ma da mun ka zamna a cikin kwamishin wadda ta jagoranci zaman taro na ƙasa da aka ce ma Assises Nationales, kahin a hiddo takardar, mu ma an tuntube mu, an ce muna ana neman mu mu zo a Mahatma Gandhi 26 ga watan March kenan 2025. To bayan wannan sai an kaga takardar nan kuma mai bayan mu ma an gayyaci duk waɗanda sun ka halarci wannan babban taro, an ce su ma su zo, kuma za a biya musu kuɗin motan su idan sun isa a babban birnin Yamai. To wannan hakikatan ne. Na biyu, a cikin takardar nan an ambaci kaɗan abin da ya sa an ka gayyaci mutane shine shugaban ƙasa so yake, tunda ya ɗauki alkawalin cewa zai gudanar da duk manya-manyan niyya da wannan 'yan Nijar sun ka ɗauka, wanda sun ka halarci taron nan, ya ce zai gudanar da su ba da ja baya ba. To an ka ce daga wurin nan yake so ya soma gudanar da kamar niyyar nan da 'yan Nijar sun ka ɗauka. To sai bayan wannan mu mun yi ɗan bincike kuma mun gane abin da za a yi ran nan shine na farko, kahin zaman taron nan za a sa hannu bisa kan aya doka wadda ke tabbatar da riƙon ƙwarya da ake ce ma refondation, charte de la refondation. Bayan wannan, shugaban ƙasa ma an ce za a yi rantsuwa ga duk al'umma wanda sun halarci taron nan, domin daga ran nan ya fara kama a ce processus de refondation, kuma na gudanar da niyoyin nan da an ka ɗauka da ake ce ma recommandation. To wannan ne shine gaskiya abu, gaskiya abu.
To kenan, sohõ da président wo ka, da président ko a ga, ifo no i ga ne a se, a ga ze Kur'aani boŋ no, A ma sintin goy wala ifo, mate kaŋ day i ga président introniser, ni bay waati fo, waati kulu da i ne président intronisé, i ga kande Kur'aani wala da Kirista no hayo, ni faham wala? Donc, wo-din no ga te le 25 wala le 26, Tiani wo.
Le 26 no, le 26.
Le 26,
ok. Le 25 wo tira, zama tira kaŋ ministre kaŋ ga haggoy da gunde kuna ra sanney ka taray, a ne kaŋ borey kulu kaŋ ka sanda iri ma ne iri marga bambata kaŋ se i ga ne Assises nationales kaŋ ka do din, i ne i ga ba i ma bare Ɲamay jirbi 25, mars hando jirbi 25. Amma sanda hayo margan bambata mo i si a te kala 26, le 26 no. To, haray kaŋ iri du ra, tira day kaŋ na borey margu wo, tira a mana ne kala danga zaaro din no, iri Niger laabu CNSP wane jine funa Général Abdourahamane Tiani, a ga sintin da goy, ka goy da sanni bambatey, sanniize bambatey kaŋ boŋ marga beero din kaŋ se i ga ne Assises nationales a waafaku, kaŋ se i ga ne recommandation. Han din no a ga sintin ka goy d'ey. To, kaŋ iri ceeci iri ma bay ganda-ganda mate no a ga te nd'a, iri koy ka du laabaari yaŋ kaŋ hari bambata hinka no ga te hano din. Hala day borey ga ka bumbo da 26 wo, a ga kambe daŋ tira ga kaŋ ga charte de la refondation, kaŋ ga promulguer, kaŋ ga daahirandi, waato din cine no i ga sintin goy nd'a. Ihinkanta da bora kulu margu, 26 mars wana, i ne a ga kambe dake a wane Alkuraana boŋ, mate kaŋ charto na ci nd'a, i ma didiji président de la République. Daga han din manti président du CNSP hinne no, Abdourahamane Tiani général a ga te président de la République du Niger.
Oh, to, charte wo din, charte kin nan kama bana. Kamar yanzu ita ce za ta zama matsayin dokar ƙasa, constitution ko kaka?
Haka ne, haka ne, haka ne. Kaman ka san yanzu muna cikin refondation, riƙon ƙwarya da mu mun yi so da suna refondation. To ya kamata a samu kundi wanda ke tsara duk dokoki, manya-manyan dokoki da ke tsara manya-manyan ma'aikata na gwamnati. To wannan ne da constitution ne ke da wannan aiki, kundin ƙasa kenan. To wanga charte tana zama kama a ce gurbin ita constitution kenan. Daga rana ta lokacin da an ka sa hannu bisanta, da ita ke kowa za ya aiki a cikin ƙasa.
To, madalla. Bana, tambaya wa ga ita ma ta kwarmato ce. To, yaushe za a sa mishi galaba ta général d'armée?
Général d'armée. À partir de 26 mars kinan, à partir du 26 mars, an ka ce lancement ne na gudanar da recommandation. Waccan kuma tana cikin manya-manyan recommandation. Mu ga samu, in ga samu ne ran nan, daga ran nan ma ya kamata a hauda mai gala kin shi, amma ba mu samu tabbas cikin wannan ba.
Haka ne, haka ne. No, ni bay, Bana, ni bay borey ga salaŋ. Ni bay iri wo Nigérien han fo iri go waasu no, iri go waasu no. Ni bay i na araŋ na araŋ goy te, araŋ na président no, sohõ président no ga ba ga te goyo. Ni bay jirbey kaŋ bisa, borey salaŋ, borey salaŋ, i ma te, parce que tout simplement président fatta i ne i ma borey yaafa, i ma hayo, hambara borey mana faham no. Ifo no ni ga ci Irkoy se?
Wo kaŋ ay ga ci borey ma faham da ka ti président, a manti kala Niger kulu président. Alwaati kaŋ a na hino sambu, bora kulu président no. Iri ma faham mo kaŋ meehaw handu ra no iri go. Président za manti meehaw handu wo kaŋ a daŋ jine ka ti iri Niger izey i ma te boŋ folloŋ, doonu boŋ folloŋ, i ga no iri ga hin ka goyey kaŋ go iri jine. Boro kulu ga bay hunkuna, borey ma kani baani, i ma tun baani, iri gonda masala booba do. To, da iri bumbo, iri si ga guna fondo folloŋ ra, mate no iri ga te ka goyey kaŋ go iri jine bonza? To, wo-din no ga ti président wo, a wane me feeriyaŋ, a daabuyaŋ kulu gaara hanna kaŋ a ga te iri Niger laabiizey se, iri laabo se, ga ti bora kulu ma te ɲa fo, baaba fo, iri ma du ka goyey kaŋ go iri jine, iri ma du ey, iri ma n'i bonza. Wo-din manti kaŋ i ma ne i si sariya. Hunkuna ay chaque jour no sariya go te me, sariya fuwey do, wala? Donc président wo manti nga no ga haggoy da wo-din, sariya fuwey kaŋ ga haggoy da wo-din go waani. Donc da président ne borey ma te ɲa fo, baaba fo, a si ganji boro kaŋ na nga taalo te, da a na taali te, i ga loi boobo sambu i ma bora kar nd'a. Donc président wo gaara hanno no.
Meehaw waate kaŋ a na sanno sambu, a na gaara din te iri Niger laabo se. Laabu kulu ra mo da ni koy, président wo da a salaŋ, wo-din no a ga ka nga moyo ra. Iri ma waani-waani, iri ma fongu laabu yaŋ goro Afrique du Sud yaŋ kaŋ apartheid din ra no i te jiiri kaŋ maan jiiri 100. Amma kaŋ président Mandela na hino sambu, wo kaŋ fatta moyo ra ka ti laabiizey kulu ma te ɲa fo baaba fo. A mana ganji mo i na justice te, boro kaŋ i hima ka jukke, i na jukke, après borey na care yaafa. Da iri sambu Rwanda, nangu kaŋ haraka to hala boro million yaŋ no i wi yanje ra laabo ra, waati kaŋ Paul Kagame te président, ba kaŋ gaabi no a na hino sambu nda, a wane goyo sintina ka ti a ma te fondo kaŋ ga naŋ boro kaŋ na taali te i ma kar da goobo, amma wo kaŋ ga kokoro laabiizey ma te afo, i ma ngey laabo cina. Yaadin no Général Abdourahamane Tiani bumbo sanno kaŋ a te wo kaŋ borey hima ka guna nda.
Kawai dai, mu yi dai haƙuri kawai, ka san shi
ɗan adam haka ne.
Ɗan adam haka ne.
Ka san ba a ma ɗan adam daidai. Kuma muna nan, ka san balantana ɗan Niger muna da gaugawa da yawa.
Haka ne.
Shugaban ƙasa lokacin da ya zo ya rihe taron nan na zaman taro na ƙasa, da kanshi ya ce, kun ida aikinku, kuma ni ma na ɗauki alkawali Duk manya-manyan hanyoyi da kun ka tsaida, ya ce zai yi nawa kuma ba da ja da baya, babu fargaba kuma cikin aikin nan.
zan yi nawa.
To kenan mu ba shi dama mu ga ƙaƙa ne zai gudanar da ayyukan nan da niyyar nan da ya ɗauka. Ni a matsayina da wanda ya halarci taro, ni abin da ya gayi nake tambaya mutane mu bar gaugawa.
Haka ne.
Shugaban ƙasa in dai yana magana, ko menene an kai cikin ƙasa, komin banna da an kai ƙasa, in ya buɗe baki, abin da ya kamata ya huto da bakin shi shine wani hanyoyi za a bi 'yan Niger su zam uwa ɗaya uba ɗaya, tsintsiya maɗaurinki ɗaya, domin mu tankari duk manya-manyan ayyuka da ya kamata mu yi domin ƙasarmu ta bunƙasa, ta walwale, ta shiga cikin sahun ƙasashen duniya. Amma wannan ba shi ke gwada ba kama babu, ba a kowa bisa laifuka wanda an kai. A'a, shugaban ƙasa shi uban kowa ne, idan ya buɗe baki abin da ya kamata ya huto daga cikin bakin shi alheri ne. Amma wannan bai rasa kuma a ce shari'a ta yi aiki.
Ta yi aikinta ba. Yanzu kawai dai, kai dai mu sa mishi ido. Bana
mu sa mishi ido, kuma ba abun da tun da ya ce daga 26 zai fara aiki da wannan recommandation. Ba abu ba ne ke da nisa, ba shekara guda ba ne, ba wata guda ba ne. 'Yan Niger mu yi la'akari kuma mu bi shi sau da ƙawa, mu kawo mai gudunmuwar shi tunda ya wala mu kawo goyon baya tunda abin da ya yi da shi da abokansu, abin da sun kai shekara gwargwado shekara guda da rabi, abu ne ba ƙaramin aiki ba ne.
Yo, Bana, ni kan kaina shekara ta 20 na baro Niger. Shekara ta nawa na bar gidan radio. Gani nan, Gani nan yau gani ina magana, ina aiki.
gidan radio. Kuma yanzu kana aiki,
ina yi saboda, yawwa, saboda gudunmawa ta ce, gudunmawa ta ce ga ƙasa ta.
Tunda haka ne, zancen ƙasa ne, laabu sanni ne.
Haka ne, haka ne. Na gode ƙwarai, Malam Bana. Ay saabu gumo, ay saabu, ay saabu.
Ay saabu.
Ay ku zama no bay no Dooso boro no, Dooso boro no, ay wo.
Dooso boro no, ay wo
Dooso boro no, to, ay wo Agadez surgu no, ni di wala?
To, ni di wala?
Ashe na kware ka na yi Zabarmanci, kai ba ka iya Buzanci.
Taglasen.
Alkhair gas.
Maninka.
Alkhair gas.
Ani bararan.
Alkhair gas. Merci. Merci, Bana.
Merci, cousin.
Huta lahiya. Jama'a, kada ku shagala. Ranar Subudu ce, filin Mu Lura Mu Gane. Allah saka da alheri gare ku dukkan inda kuke a daidai wannan lokaci, kuna da ƙishirwa, kuna saurare na. Na san abin da kuke ciki, amma Hausawa kan cewa mahankurci mawadaci, mai hankuri ke dafa dutse. Mun zo ƙarshen. Allah Ubangiji ya ba da lada. Shafi na uku a cikin wannan ranar. A shekaran jiya nan ko kwanakin nan ne zan ce, amma ina wannan asusun wanda Abdurrahman Tchiani ya girka, wanda 'yan ƙasa suke kawo, suna kawo taimakonsu domin a taimaka ma 'yan sanda da kawo taimako zuwa ga wannan gwamnatin wanda aka sama takunkumi gabas da arewa, wato gusum da yamma. Gabas da arewa, gusum da yamma. Gabas da yamma, ku gafarce ni, gabas da yamma. Hausa ce jama'a, Hausa sai ka yi a hankali, billahi lazi. To, zaman taron da aka yi kira ba wani abu ba ne illa président kin wannan kwamitin, wagga Zarmakwai ko?
Ta yi kiran 'yan jaridu na kafofin gwamnati da 'yan jaridu masu zaman kansu. Kiran da ta musu shine ganin wace hanya ce za a buɗewa nan gaba domin hulɗa ta shiga tsakanin su masu ba da labari da shi wannan kwamitin. Saboda jama'a, ba na ɓoye muku, wallahi akwai rashin cikakken labari fitowa daga wannan kwamitin wani lokaci, saboda ba a tsara tsari ba tsakanin su da kafofin watsa labarai. Yau na fidda shakka shi wannan kwamitin baya da chargé de communication, wanda da yake kula da harkar communication, saboda 'yan Niger mutane wani lokaci suna so a dinga hutowa ana gaya musu, ko da yake ana hutowa a ba da raskwana wani lokaci, amma ba laifi ba ne a huto a ce an kashe kuɗi wuri kaza, an yi ginin kaza, an yi kaza. Lalle a yau gandari gandari da yawa da muka gani ana yi, daga cikin wannan asusun aka huddo kuɗi. President kin ta sha hankalin 'yan jaridu domin a buɗe musu hanyar ganin ta kowane lokaci su zo su ɗauki labari su ba da, saboda ya kamata ɗan Nijar ya ba da. Yau mutanen da suke ake hudda ma dala 2 a cikin charge kin telefon kinsu suna so su ji an yi kaza, gandari an yi gaskiya ne, an zo an so bindigogi, an so Toyota, an yi kaza. Wannan abin duka ana faɗi yana ƙara ma mutane courage, yana ƙara ma mutane courage. Yanzu misali zan baku. Yanzu wallahi tallahi nan ƙasar ta Burkina, kulliyomin suka sayi makamai, suka sayi wani abu, sai kaga talabijin, sai kaga an gwada a cikin jaridu, ga yanan mutane su fito suna ta tabawa. Kuma cikin kuɗin ƙasar nan ne da aka hudda aka siyo wannan makamman, aka siyo wannan ababen. To mun gani, ko da yake Nijar tana da wani tarihi, na gaya muku, ni na yi zama da sojoji, na rayu da sojoji. Sojojin Nijar wato strategy gare su wadda ba kowane sojojin duniya suke da ba. A'a, mu a yau muna iya sayo ababe da yawa wanda ba za mu gwada ma duniya ba. Wata duniya ba za mu nuna mata ba makamin da muka sayo, saboda wani munafiki in ya ga makamin da muka sayo yakan iya cikin na'ura ya nemi ta kaka zai destroy, ya kashe wannan makamin naka. Wannan system ne wanda sai sojojin Nijar suke da shi. Ni kuma na amince da haka, ba laifi ba ne. Amma a dinga fitowa ana magana. Ta ba da misali, ta ce a ƙasar Burkina Faso a ranar da ta yi wannan taron sun tara miliyar 126, alhali Nijar miliyar 26 kawai ke gare mu. To lalle sun fara kaɗan gaban mu, amma ba haka nan ba ne, mun ma hisu yawa. Zuciyar ce ba ɗaya ba. Na gaya muku, kullum in na shiri sai in yi kira ga 'yan kasuwa. Kullum in ne magana sai in yi kira ga waɗanda Allah ya hore ma. Ku da ma kuke nan kuna cikin matsala, kuna neman abun masarufi safiya da maraice, gwamnati na cire muku dala 2. Waɗanda Allah ya hore ma da su ne nake ce ba kullum kullum ina kira, ina kira, ina kira. To amma ba abin da za a sai a sa ido a yi kallo. Gwamnati ba ta iya tilasta ma wani ka zo ka kawo taimako ka zuba, a'a, sai kishin ƙasa kada yake saka. A lokacin da suka yi taron, ga ɗaya daga cikin jaridun abin da ya faɗi.
To lallai muna iya cewa mun gamsu da duka bayanan da ita president na Fonds ta yi, saboda abubuwa da yawa wanda da ba mu sani ba, a wanga gamuwan mun samu kanmu ya waye sosai saman shi. To akwai abu guda wanda muka yi insiste saman shi, shine na yanda za a yi a ga yanda Fonds in, paske in kun lura da c'est vrai, babu kaman kwakwarar hulɗa tsakanin ita Fonds ɗin da kuma kafofin watsa labaru na gargajiya wannan da kuka sani, radio da télé da journaux da saura. To mun haɗu wannan, kuma ita president ɗin ta ce lallai ta lura, kuma zata duba da yadda zata yi pour que shi wannan aspect da muka yi soulever a samu a ga yadda za a yi aiki da shi, pour que gaban nan duk abin da Fonds ɗin zai yi ya zamanto kafofin watsa labaru, musamman masu zaman kansu da na gwamnatin su ma, wato an sa su cikin tahiya. Saboda yau kun san tahiya ke ake kiki wanda wasu 'yan uba wanda ba su ki ba su ga yau an waye gari Nijar kin ma gaba ɗaya ta watse. To duk abin da ake nema a yi na alheri suna nan daga baya suna ja ta ƙasa pour que dai abubuwan su wargaje, pour que su burin su su ya samu ya ciwu. To lallai A matsayin mu na 'yan jarida mun gane wannan, kuma mun ɗau alkawali na duk yanda za a yi idan wato an shimfiɗa wannan partenariat. Tun ba a samu partenariat ma, aiki ne da kullum muke yi, kuma zan mu ci gaba da yi saboda ƙasar mu ta kwan lahiya ta tashi lahiya. Kuma ita president ta yi wani jawabi na cewa in kun ɗauka a Burkina Faso, fonds ɗinsu a ranar yau sun kai hal abin da ya kai kuɗi miliyar 100 da fiye da 95. To mu kuma Niger har yanzu muna a miliyar 26 kadai. To kun ga kenan akwai bambanci, kuma tahiya guda ce ake, bori guda ne ake ma tsayi. Don shi ya kawo muka ce to kenan akwai lallai nécessité na a duba a ga yanda su ma wannan media, in masu zaman kansu ne, in na gwamnatin ne, su ƙara ƙarfafa aikin da suke a ƙarƙashin, ko mu ce bayan wannan fonds ɗin, domin a ga yadda za a yi a ƙara waye ma 'yan ƙasa kai duk inda suke, a isko su da wannan message na sensibilisation, parce que shi fonds ɗin an sa shi ne domin mu samu mu hutar da kanmu cikin wanga, me ake cewa, bauta da su wannan nasaru da ƙasashen su suke so su tsaida mu ciki.
Madalla, mu lura mu gane. Allah sa an lura kuma an gane. Shafina na ƙarshe, ba gajiya ba za mu yi saboda labarin ke haka al'amarin tsakaninmu da 'yan uwanmu na ƙasar China bisa kan fitowar ministoci guda uku na gwamnati da suka yi: ministan shari'a, ministan ma'adinai da minista ta yawon buɗe ido. Wannan ministocin guda uku sun zo ne tabbatar da abin da watan majalisar ministoci ta tsaida. Ministan ma'adinai ya fito filla-filla ya faɗi dalilan da ya sa aka yi haka, har ya fara faɗin wasu ababe wanda ga suka kama su. Ashe dai gwamnatin ƙasarmu tana yin asara wadda har ba kaɗan ba. Asara wadda minista ya fito ya ce ta kai inda ya kai a yau. Mun tsaida komi da komi. Mun yi kiran abokan hulɗarmu wanda muke waton kasuwanci tare da su, Chinois, su zo su aiko mutane mu sake zama, mu sake duba sabuwar tahiya, saboda wannan tsohuwar tahiya da muka tardo mun rufe ido ba muga can makwabta ba. Ƙasar mu tana asara wadda ba iyaka. Sabila haka ministan ya fito ya faɗi yaushe ne ya ce za a yi a nan gaba a zamana da su. Kasuwanci ne, ba mu ce ba ku zo ku yi aiki a banza, a'a, ku samu naku, ku samu taku riba, mu samu tamu riba. Haka ake. Ita da kanta minista ta fito ta faɗi, ashe kai otal kin nan 'yan Chinois ne kaɗai ake ba. Ni in ba tsoron in yi ƙarya ba, sai a ce in kai baki ne ma ba a baka ɗaki a cikin wannan otal kin na Chinois. Haka suke, suka samu wani ɗan fili nan suka yi gini, wanda filin ba nasu ba ne, aka yi gini aka sa mutane. Kai dai abin aka taka dokar ƙasa, dokar ƙasa ce aka taka kiri-kiri, muna shi muna gani. Allah ya sa a yau muna da gwamnati wanda ba ka taka dokar ƙasa. Wannan ministocin guda uku, Abdurrahman Tchiani ya ba su wuka, ya ba su nama, kowane daga cikin fannin aikinsa. Ba zancen wani tause, abin da ya taka hakkin ƙasa ya kamata duka su kawo ƙarshensa. Sabila haka ne wannan ministocin suka fito. Zan ba ku wani ɗan labari kaɗan. Kusan da ana na ana tonowa, tonon sirrin bai kare ba. Kun san a ma'aikata ta Soraz, Chinois 131 ke aiki a wannan Soraz kin. Su wannan Chinois kin 131, akwai abinci da ake musu. Wannan otal kin shi ne ke ba su abinci. Wannan abincin a shekara gwamnatin Nijar ke biyansa. Gwamnatin Nijar na zuba miliyon 800. Bayan haka akwai 'yan Nijar su 440 da ke aiki Soraz, su ma gwamnati ke biyan abincinsu, wanda shi ne wannan otal kin na Chinois yake ba su. Kun san nawa ne kuɗinsu a shekara? Miliyon 200. To, kun ga bambanci ko? Chinois 131, kuɗin abincinsu a shekara miliyon 800. Nigerian 440, abincinsu a shekara miliyon 200. Inda ma tuwo na kirki ne na gida ake ba su. Shi wannan otal kin na Chinois Solix kin shi ne ke badawa.
To, jama'a, mu lura mu gane. Allah ya ba mu gwamnati a yau. Hwarawa ce aka yi. Lalle hwarawa ce aka yi. Komun ƙamnar da muke maka, komun darajar da muka baka, mun yi son ƙamnar ƙasar mu da kai. Abokan mu Shinuwa sun nuna mana ɗiyauci a lokacin da aka mana komi da komi, suna tare da mu. Amma yanzu zancen kasuwanci ne, babu zancen aboki da aboki a kasuwanci. Ba haka ba ne. Ka ci riba ka, in samu riba ta daidai wa daida. Kaka kware ni, kaka kware ni bisa kan arziki nawa ne. Yanzu an binciko wannan. Abin da nake fata a ci gaba da bincikowa yanzu, ba a san abin da aka kashe ba a lokacin da aka yi wannan bututun. Ba a san kuma irin rishin da muka yi ba a lokacin da shi bakin man ke huta. Lokacin da muke cikin cacaniya, Talon yana ja mana rai, ya hana jirgin ya tahi, gobe a saki, a yi wannan. Ba a san nan ma a bincika. Tunda mu 'yan Nijar ba mu magana. To su 'yan Benin sun fara magana. 'Yan Benin sun fara magana bisa Talon. Na tono wani Beninuwa ɗan Benin da Faransanci yana takura ma shugaban ƙasarsa. Eh, kamar ma yana murna da Tchiani ya yi wannan juyin mulki ga Bazoum, saboda ya nuna cewa kamar kansu ɗaya, mutanen ga tare suke tahi, munafucin su ɗaya. Ku saurare shi a Turanci.
Tellement dangereux que vous savez que Talon prenait des trucs au Niger et nous vendait ça six fois le prix au Bénin. Est-ce que vous savez que les gens ne savent, je ne sais même pas, je suis même pas sûr que Tiani sait que c'est à cause de Talon que lui a fait un coup d'État. Parce que Bazoum, c'est le boy, le petit boy de Talon. Ce que Talon a fait au Bénin et qui pense qu'il a réussi, il veut le faire au Niger. Il voulait le faire au Niger, aux grandes dames des militaires nigériens. Alors que les militaires nigériens en ont plus, qui sont patriotiques. Vous avez vu? Talon pensait que les militaires, les soldats du Niger étaient comme les soldats du Bénin, qui sont achetables à 550 francs, et avec un peu d'espoir, qui n'ont pas de patriotisme. Les soldats béninois ne sont pas patriotes. Et il a voulu commencer par nommer les présidents du Sénat, les présidents d'Assemblée, le président de la République. Après Bazoum, Talon va nommer, c'est Talon qui va nommer le président du Niger. Il va le nommer depuis le Bénin. Acheter les députés, acheter le club, il veut rééditer, il veut étendre son réseau vers le Niger. Parce qu'il a réussi à faire du pipeline son propre. C'est-à-dire, c'est comme si le Bénin, c'est son papa, Manuel, là, ou bien grand-père, qui a acheté le Bénin, et le pipeline a traversé les terrains de son papa, dont il est héritier. Il n'a rien négocié pour le Bénin dans le pipeline. Le Bénin aurait pu avoir plein de bourses, plein d'ingénieurs en détention, plein d'ingénieurs dans le système pétrolier. Le Bénin aurait pu avoir plein de, comment on appelle, d'hôpitaux dans cette histoire de pipeline. Mais Talon l'a négocié au rabais pour lui-même parce que c'est son intérêt. Et c'est les généraux Tiani l'a suivi tout ça.
To, kun ji dai abin da shugaban ƙasar mu ne ya faɗi. Wanga bawan Allah ɗan ƙasar Benin. Eh? Kuka ne kawai ya ce a'a. Ya ce ba ku sani ba, shi Talon kin nan wata shi da Bazoum fa kama abin nan ne fa. Ya ce sun gama kai. Ya ce shi kanka shi Tiani bai san ba ma, wataƙila Allah ne ya aiko shi ya yi wannan kudeta kin. Saboda shi shugaban ƙasar ta Benin wai yana da wani dogon tsinkaye. Daga ƙasar Benin ne zai yi ƙoƙari aza sabon shugaban ƙasa a Niger. Daga ƙasar Benin ne zai yi ƙoƙari aza 'yan majalisun dokokin ƙasar a Niger. Ya kasance shi ne ke mulkin Niger, yana mulkin Benin, shi ne komi hannunsa. Kuma ya ce wai menene ya sa wannan bututun da ya ratso ƙasar ta Benin, wai shi Talon yana buga gaba kamar dai gona ma'aifinsa ce. Ya ce kamar gonar ma'aifinsa ce, shi ko alhali ƙasar Benin ce, ta 'yan Benin ce, filin 'yan Benin ne. Ya dai magana kun ji, na ɗan takaita muku, wai don in nuna muku ne, mai da ku baya baya kaɗan. Duk abin da wannan bawan Allah shugaban ƙasar mu ya faɗi da kaɗan kaɗan yakan fitowa. Yau mutane ne wanda ba su so shi ba a da, su ne suke fitowa suna wannan magana. A lokacin da ya fito yana magana bisa kan shugaban ƙasar Benin, ba abin da ba faɗi ba. Yanzu gaya. Allah ya tsare ka mon général. Allah kuma ya nuna mana ranar 26 da za ka ɗaukan mataki, za ka ɗauki nauyin da mu muka aza maka, saboda mu muka aza maka. Kai, nesa ba ta maganin kusa. Da ina da jirgi wanda ake ce ma jet, kun san jet ko? Jet, sai in ɗauke shi shu da ina Nijar. Amma ba komi. Eh, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu duba bisa kan talabijin, mu kawo goyon bayan mu, mu ga wannan ranar. Jama'a, wannan shine ƙarshen shirin Mu Lura Mu Gane wanda Muhammad Ataka ke shirya kowace ranar Subdu. Na gode, sai kuma ranar Laraba a cikin filin To Kashi.
Jama'a, ga dukkan wanda suka saurare ni, na nesa da na kusa, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Allah Ubangiji kuma ya ba mu haƙuri. Allah ya gwada mana ƙarshen wannan azumi lami lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu ladansa. Daga nan Amurka nake cewa wassalam.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.